Ɗan ƙunar baƙin wake ya yi ajalin jami'an tsaro 15 a Pakistan. Mambobin kotun ICC sun tsige babban mai shigar da ƙara Karim Khan. Kwamitin IOC ya ce ba zai binciki shugaban hukumar FIFA Gianni Infantino ba. Rundunar sojin Pakistan ta ce wani ɗan ƙunar baƙin wake da ya samu rakiyar wasu 'yan bindiga sun kai hari kan wani shingen binciken jami'an tsaro a arewa maso yammacin ƙasar, lamarin da ya yi sanadin mutuwar jami'an tsaro 15. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a ranar Juma'a, ta ce jami'an tsaro sun daƙile harin da aka kai da daddare a garin Tank da ke lardin Khyber Pakhtunkhwa, inda suka kashe mayaka 12. Sojojin sun zargi ƙungiyar Tehrik el Taliban Pakistan, wadda aka fi sani da Taliban ta Pakistan, da kai harin, ko da yake TTP ba ɗaya ce da Taliban ba da ke mulki a Afghanistan, amma ƙungiyoyin biyu na da alaƙa da juna. Pakistan ta daɗe tana zargin gwamnatin Taliban ta Afghanistan da baiwa mayaƙan TTP mafaka, zargin da gwamnatin Kabul ke ci gaba da musantawa. Ya zuwa yanzu dai ƙungiyar TTP bata ce komai ba kan zargin akan harin. Wata gagarumar gobarar daji da ta ƙici ta cinyewa ta bazu a kudu maso yammacin Faransa da kuma tsakiyar Sifaniya a ranar Juma'a, lamarin da ya tilastawa kimanin mutane 87,000 barin gidajensu a wani yanki da ya yi fice wajen masu yawon buɗe ido da ke gabar tekun Atlantika a Faransa, Cap Ferret. Wasu mazauna da baƙi sun tsere ta jiragen ruwa bayan da gobarar ta mamaye yankin. Hukumomi sun ce jami'an kashe gobara da dama sun samu raunuka, amma babu rahoton mutuwa a ƙasashen biyu. Gobarar da ta fara tun ranar Laraba ta ƙone fiye da murabba'in kilomita 125 na ƙasa a kusa da Cap Ferret. Yankin ya shahara da kyawawan wuraren shaƙatawa da ƙauyukan manoma da kuma manyan wuraren yawon buɗe ido. Wakilan ƙasashe mambobin kotun hukunta manyan laifuka ICC sun kaɗa ƙuri'ar tsige babban mai shigar da ƙara na kotun Karim Khan a ɗazu. Wannan na zuwa ne kusan shekaru 2 bayan fara bayyanar zarge-zargen cin zarafi da ake masa. Jami'an diplomasiya biyu sun tabbatarwa kamfanin dillancin labarai na AP cewa ƙasashe mambobin kotun sun amince da tsige Khan da rinjayen ƙuri'u. Ana zargin Karim Khan da wato ɗan asalin Birtaniya da cin zarafin wata mataimakiyarsa, zarge-zargen da ya ci gaba da musantawa tun daga farko. Wannan ne karon farko a tarihin ICC da aka tsige babban mai shigar da ƙara daga mukaminsa ta hanyar ƙuri'ar ƙasashe mambobin kotun. To, labaran na zuwa muku ne daga sashin Hausa na DW. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 5.8 ta afkawa tsibirin arewacin ƙasar New Zealand a yau Juma'a. Cibiyar kula da ayyukan girgizar ƙasa ta Turai da Bahar, wato da Bahar Rum EMCS, ta bayyana aukuwar lamarin. Ya zuwa yanzu dai ba a samu rahoton asarar rayuka ko ɓarnar da girgizar ta haifar ba. Masana na danganta ƙara samun bala'o'i da suka shafi muhalli a shekarun baya-bayan nan ga sauyin yanayi. Wannan ne ma yasa suke kira da a ƙara zuba kuɗi don shawo kan bala'o'i da hakan ke haifarwa. Kwamitin wasannin Olympics na duniya IOC ya ce ba zai binciki zargin da ake yi wa shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya Gianni Infantino ba. Kwamitin ya faɗi haka ne bayan da aka zargi Infantino da karya dokokin hukumar tare da mu'amalarsa da shugaban Amurka Donald Trump. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Fair Square ta sanar a farkon wannan watan cewa ta shigar da ƙara ga IOC kan Infantino. Ƙarar ta yi nuni da matakin da FIFA ta ɗauka na dakatar da aiwatar da hukuncin dakatar da ɗan wasan gaban Amurka Folarin Balogun daga buga gasar kofin duniya bayan da shugaba Trump ya buƙaci Infantino da kansa ya sake duba jan katin da aka baiwa ɗan wasan. Ko da yake Infantino memba ne na IOC, kakakin kwamitin ya bayyana cewa kwamitin ya yanke hukuncin cewa ba shi da ikon binciken lamarin domin ƙarar ta shafi yadda FIFA ke gudanar da harkokinta da yanke shawara, ba dangantakarta da IOC ba. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wanda Salihu Adamu Usman ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To.
A cikin harkokin namu na yau za a ji a yayin da sauyin yanayi da karuwar yawan jama'a da faɗaɗa birane ke ƙara matsin lamba kan hanyoyin samar da ruwa a Chadi. A fagen shirye-shiryenmu kuwa muna ɗauke da shirin Lafiya Jari da kuma shirin Darasin Rayuwa. Amma kafin mu je gare su, za mu fara da jigon wannan yammaci. A Najeriya, ƙungiyoyin manyan addinai na Musulmi da Kirista sun kaddamar da wani sabon kundi na ƙa'idoji da sharuɗa a sabbin matakai na wanzar da zaman lafiya ta hanyar tantance gaskiyar bayanan da suke yadawa ta kafofin sada zumuntar zamani domin kaucewa yaɗa ƙarya da ƙyama da ke tada fitina. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da ƙarin bayani.
Wakilan ƙungiyoyin manyan addinai biyu na Najeriya, na Majalisar Koli ta Addinin Islama da Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ne suka fitar da wannan sabon kundi da ke ɗauke da ƙa'idoji da masharuɗɗa na ma'amala tsakanin mabiya addinai domin samun wanzar da zaman lafiya. Aiki ne da ake yi tsakanin ƙungiyar haɗaka ta mabiya addinai don samar da daidaito da wanzar da zaman lafiya a Najeriya. Wannan ya biyo bayan samun karuwar furta kalamai na kanzan kurege da nuna kyama da ke haifar da tashe-tashen hankula, musamman ta amfani da kafofin sada zumunta ba tare da bin ka'idoji na binciken tantance gaskiyar lamurra ba. Madam Leah Solomon Lucy jami'a ce a ƙungiyar Kiristocin Najeriya waɗanda suka yi wannan zama tare da tsara kundin da aka fitar.
Mun samu wasu dokoki wanda zai sake igiza wannan tafiya na haɗin kai. So a cikin korokona da aka yi nan, dole mu sake gina haɗin kai, mu ɗauke zuciya na ɗacin magana ma juna, domin muka ɗauke, wallahi tallahi kasa za ta samu salama da daraja gwamnati da daraja musamman Musulmi da Krista a wannan kasa.
Kafin fitar da wannan kundi dai, sai da wakilan ƙungiyoyin suka yi zama na musamman domin nazari da ma bitar abubuwan da suka sanya a gaba. Hajiya Rakiya Munkaila wakiliya ce daga ɓangaren Majalisar Koli ta Addinin Islama da ta halarci taron.
Addini ba zai taɓa raba mutane ba. Kuma a zauna lafiya, ko kai Christian ko kai Muslim ko kai Jewish, duk inda aka ce addini, kar ka yi faɗa da wani domin wannan addinin shi da naka ba ɗaya ba ne. Dan ba abin da ya fi zaman lafiya, Allah ɗaya ne ya halicce mu. To shine abin da muka koya a nan da ya sa ba mu san waye Christian ba, ba mu san waye Muslim ba, muna amalan mu tare.
Cibiyar wanzar da zaman lafiya da sasanta rigingimu ta Najeriya da ta daɗe tana aiki a kan waɗannan matsaloli. Dr. Joseph Ochogu shine Darakta Janar na cibiyar wanzar da zaman lafiya da sasanta rigingimu ta Najeriya. Ya bayyana matakan da ya kamata dukkanin mabiya su ɗauka domin tabbatar da wanzuwar zaman lafiya.
Abin da sauran mutane ya kamata su yi karatun wai wannan takarda wanda ya kama mutane addinin nan ne su karanta su gane abubuwan da Ubangiji yana sai a cikin takarda din, sai su bi. Ka bi na mutum, mutum je ya rude ka, wanda bai je rude ka ba shine Allah.
Baki dai ya zo ɗaya tsakanin mabiya addinai a Najeriya akan batu na wanzar da zaman lafiya da tantance gaskiyan al'amurra. Kamar yadda Sheikh Abdulrahman Sani Yakubu, limamin masallacin unguwar Maitama a Abuja, ya bayyana man.
Saboda gaskiyar magana, abin bakin ciki wanda shari'a ta hana mu, wato shine wato yaɗa jita-jita da yaɗa maganganu da ba su da tushe. To kuma za ka ga a wurin karatuttukan mu, a majalisanmu, a wuraren hudubar mu, za ka samu malamai suna yaɗa zantuttuka wanda ba su da tushe, wanda kila ma zantuttuka ne na ƙarya. Sai daga baya ko ma ka ga malami ya zo yana ba da haƙuri, yana cewa a yi haƙuri, maganar da ya faɗi ba ta da tushe, kuskure ne, wanda kaga duka wa'annan abubuwan ba su dace ba.
Haɗaka a tsakanin mabiya addinai a Najeriya domin wanzar da zaman lafiya ya yi tasiri sosai wajen kwantar da rigingimun da aka daɗe ana fama da su a tsakanin wasu al'ummu, musamman a jihohi irin na Kaduna da Filato. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To dangane da wannan batu ne na sabon kundin ka'idojin yin wa'azi a Najeriya, na tuntuɓi Alhassan Bala, ƙwararren ɗan jarida kuma babban edita a cibiyar da ke tantance labaran ƙarya a Najeriya.
Na da yaƙinin cewar kawo a irin wannan daftari da zai taimaka wajen tabbatar da cewar kusan za a ce yayi yaƙi ne da yaɗuwar kalaman da suka kasance ba sahihai ba daga malamai, musamman waɗanda za su fito kafafen sada zumunta su furta maganganu ko kuma a mambarorinsu, ko dai na masallatai ko kuma na coci-coci, hakan abu ne da zai taimaka matuƙa.
Menene kake ganin zai sa 'yan Najeriya su yarda cewa a wannan karan wannan sabon kundi zai yi nasara, duba da cewa a baya duk ƙoƙarin da aka yi na ganin an samar da irin wannan mataki da ake shirin kaiwa yanzu ya gaza?
Za a iya cewa kawai abin da zai taimaka na ganin cewar mutane sun aminta wannan abu ya tabbata shine duk wanda ya karya ko ya furta wani ikirari wanda yake na ƙarya ne kuma ya haddasa rikici, ko kuma akwai alamun cewa zai haddasa rikici, an ɗauki mataki a kan shi, ko dai na shari'a ko kuma matakin ladabtarwa a ƙungiyoyin addinan ko kuma dai wata hukuma da za ta iya ladabtar da shi.
Yawancin rikice-rikicen da ake dangantawa da addinai suna da nasaba da siyasa da ƙabilanci ko takaddamar filaye da matsin tattalin arziki. Ta yaya kake ganin za a magance wannan kundin zai magance waɗannan maimakon mai da hankali akan ɓangaren addini kaɗai?
Za a iya cewa babban abin kamar yadda yake shine yawanci akan samu mutane na yin ikirarai waɗanda suke ba gaskiya ba kuma suna alaƙanta shi ko dai da addini ko ƙabila, wanda wannan shine babban jigon da yake janyo su daga cikin waɗannan matsaloli. To amma idan aka zo dangane da shi wannan daftari, ina da yaƙinin cewar idan har za a bi da shi yadda ya kamata a kuma tabbatar da cewar duk wanda ya yi an yi masa ta wajen ladabtarwa da sauran abubuwa, da kuma ganin cewar su ma gwamnatoci waɗanda wasu su ne suke taimakawa wajen waɗannan matsaloli, su ma malaman addinan sun kawo wani yanayi na cewar ba su yadda an yi amfani da su wajen yaɗa ikirarin ƙarya ko wani abu wanda yake ba daidai ba, mutane za su aminta da su.
Alhassan Bala, waɗanne matakai na zahiri aka tanada domin tabbatar da cewa shugabannin addinai da mabiyansu sun kiyaye ƙa'idoji ko kuma akwai hukunci ga waɗanda suka karya su?
Za a iya cewa abu na zahiri, dokokin Najeriya na suna nan yadda suke, wanda kuma duk wani abu da ka aikata yana da dokarsa ko hukuncinsa. To matsalar da ake samu shine ba a bi.
A lokuta da dama rashin yarda a tsakanin al'ummomi na farawa ne daga yadda bayanan ƙarya ko kalaman ƙiyayya da hudubobin malamai ke tunzura al'umma. Wace rawa ta zahiri shugabannin addinan nan ke ganin za su taka wajen hana irin waɗannan kalaman rikidewa zuwa tashin hankali?
Na farko dai su kansu malaman su kasance duk abin da za su faɗa su faɗi gaskiya, duk abin da za su faɗa su tabbatar cewar sun yi bincike a kai, ba tare da cewar sun faɗi abin da yake ba haka ba, musamman yadda siyasa ke karatowa. So idan suka fara yin hakan, hakan zai taimaka. Sannan na biyu kuma su tabbatar sun ilimantar da mutane cin me addini ya ce dangane da yaɗa labarin ƙarya.
Alhassan Bala kenan, ƙwararren ɗan jarida kuma babban edita a cibiyar da ke tantance labaran ƙarya a Najeriya. A jamhuriyar Nijar, wani rahoton ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa Human Rights Watch ya zargi gwamnatin mulkin sojin ƙasar da yin mulki irin na kama karya tare da wargaza cibiyoyin dimokuraɗiyya tun bayan ƙwace mulki shekaru 3 da suka gabata, inda ta ce hukumomin na soji sun kuma ɗauki jerin matakai da ke takaita 'yancin kafofin watsa labarai da walwalar al'umma tare da gurfanar da 'yan jarida da dama a ƙarƙashin dokar nan ta laifukan yanar gizo da aka tsara. Wakilinmu a Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Ƙungiyar ta Human Rights Watch ta soki yadda hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ke gudanar da ayyukansu a fannin da ya shafi hakokin bil'adama yau da shekaru 3 da suka kama mulki, inda suka ce an ci gaba da tsare tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da ministansa na cikin gida Hama Sule da kuma ɗan ƙungiyar farar hula Musa Tchangari. Tun da nan Nijar da sauran 'yan ƙasar ta Nijar da ke bibiyar lamuran da ke gudana ke ci gaba da tofa nasa albarkacin baki kan wannan rahoto, inda ga Tahiru Garka na ƙungiyar G25 masu adawa da mulkin na soja a ƙasar ta Nijar yana ganin gaskiya ƙungiyar ta faɗa.
Tsakani da Allah, wannan rahoton daidai yake, ba ƙarya ba sheri a cikin shi, kawai tsantsar gaskiya ce ta faɗa. Kuma wannan kame-kame Da wannan rushe-rushe da suke yi da haƙƙin ɗan adam da ake na ana ci ana karya inda ba gaba, ba wasa za su yi ba.
Sai daga masana dokokin shari'a irin su Dr. Ato na Maiwa, idan aka dubi rahoton za a ga cewar lalle batutuwan da ƙungiyar ta ambato za su iya kasancewa matsala ta 'yancin bil'adama. Amma kuma ya ce ya kamata ƙungiyar ta yi adalci, ba wai dan yanzu ana a ƙarƙashin mulkin soja ba.
Mun so sanarwar ta yi adalci na kwatanta bambancin 'yancin ɗan adam a yau da kuma a ƙarƙashin mulkin demokradiyya. La'akari da cewa ko a wancan lokaci al'umma suna ƙorafi kan tauye musu 'yancinsu da kuma kamun 'yan jarida da 'yan hula. Kenan yana da kyau a diba a gani alƙaluman da aka yi amfani da su, menene bambancin su a baya da a yanzu. Wannan ƙididdigar za ta ba al'ummar Nijar daman neman kalan mulkin da za ta dogara a kanta.
A fuskar 'yan ƙungiyoyin fararen hula masu kare hakkin jama'a, ta bakin Omar Adamu na ƙungiyar da ke yaƙi wajen ganin an gudanar da kyakkyawan mulki da yaƙi da cin hanci da rashawa, na ganin cewa sabon tsarin da ake kawo a fannin shari'a a ƙasar ta Nijar zai gyara komai a nan gaba.
Tunda in muka ɗauko kamar da minista shari'a ya huɗu, ana son a kawo ma shari'a kasan mu Nijar gyaran huska. Kenan ana son a saka mata gyaran huska shine duk shari'an da za a yi a san da a tabbatar da hakkokin bil'adam a kasan mu Nijar. Kuma bayan wannan muka ɗauko shi tsohon shugaban kasa Muhammad Bazoum da kuma sauran ministrori da ba saki ba kenan. Mu fatan mu shine in akwai laifi ya kamata a ce an gurfanar da su gaban shari'a kuma a yi musu shari'a na adalci, a san ya ne ake shi.
A fannin 'yan jarida masu sharhi kan batutuwan da ke gudana a ƙasar ta Nijar irin su Ibrahim Amadu, wannan rahoto na Human Rights Watch a nashi gani an yi shi ne daga nesa ba tare da jin ta bakin 'yan ƙasa da ma hukumomin na Nijar ba.
Sun haɗe shi ne bisa ga wata manufa. Lokacin da muke yanzu, wannan ruwa ta cybercriminality ruwa ce wadda an ɗauke ta saboda a yi kokowa bisa ga waɗanda suke yaɗa ƙarya da gaskiya bisa ga tahiyar rayuwar ƙasa. Shi kuma wannan ba a ƙasar Nijar ba, kowace ƙasa ma tana iya wannan. In kana tuna abin da ake tuhuma 'yan shugabannin Nijar shine kuma an ka tuhumi shugabannin ƙasa Burkina Faso. To amma su shugabannin ƙasar Burkina Faso sun hito sun ƙaryata duk abin da wannan ƙungiyar ta ce.
Ƙungiyar kuma ta zargi ƙasashe irin su Amurka, Rasha, Turkiya da Italiya da ci gaba da hulɗa da ƙasar ta Nijar bisa fannin tsaro ba tare da gindaya wasu sharuɗa na kiyaye hakokin bil'adama ba. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar yanzu kuma za mu je ƙasar Senegal, inda bayan shekaru na rashin jituwar siyasa, gwamnatin ta Senegal ta sauya akalarta, inda ta fito fili tana mara wa tsohon shugaban ƙasar Macky Sall baya a takararsa ta neman shugabancin Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai yayin da Dakar ke nuna goyon baya, har yanzu ƙasashen Afirka ba su cimma matsaya guda kan takararsa ba. Ga rahoton da Muntaka Hiwa ya haɗa mana, wanda ya duba abin da ya haifar da wannan sauyi da kuma kalubalen da ke gaban Macky Sall.
Wani mataki da ya baiwa mutane da dama mamaki a ƙasar Senegal a yanzu shine da gwamnatin ƙasar ta bayyana goyon bayanta ga tsohon shugaban ƙasa Macky Sall a takarar da yake yi ta neman zama sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya. Duk da takun saƙa da aka shafe shekaru ana yi tsakanin ɓangaren sa da gwamnati da ke mulki a halin yanzu. Hakan dai ya zo ne kwanaki kalilan bayan ganawar da Macky Sall ya yi da shugaba Basiru Diomaye Faye a Dakar. Abin kuma da ke nuna sauyin alaƙa tsakanin ɓangarorin biyu. Macky Sall ya jagoranci ƙasar Senegal ne daga shekarar 2012 zuwa 2024. To sai dai shekarunsa na ƙarshe a mulki a Senegal sun fuskanci cece-kuce bayan zargin cewa ya yi yunƙuri na neman wa'adi na uku a jere, abin da ya haifar da zanga-zanga da kuma matakan tsaro da suka yi sanadin mutuwar mutane da dama da jikkata wasu tare ma da ɗaure wasu. Shugaba Basiru Diomaye Faye ya hau mulki a Senegal ne tare da goyon bayan Usman Sonko, wanda gwamnatin Macky Sall ta taɓa tsarewa kafin su lashe zaɓen shekarar 2024. Masana siyasa na ganin cewa wannan goyon baya ba lallai ba ne ya samo asali daga sulhu tsakanin ɓangarorin biyu ba, illa dai kawai wata dabara ce ta siyasa. Bayan rabuwar kai da Sonko, ana ganin shugaba Diomaye Faye na ƙoƙarin faɗaɗa tushen goyon bayansa ne Gabanin zaɓukan cikin gida da za a yi a nan gaba. Haka ma ana kallon goyon bayan da aka ba Macky Sall a matsayin wani yunƙuri na kyautata alaƙa da magoya bayan jam'iyyar APR ta tsohon shugaban da kuma jam'iyyar.